Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Andoma. Umaira ce Ubangiji ya bata sa'a ta diro daga saman gadonta. A rikice ta duba gadon Bintu, amma wayan. Da sauri ta duba can gefe, ta hango ta zaune a ƙasa, ta haɗe kanta da gwiwoyinta. Da alamun tsoro ta ƙarasa wurinta. Ta ce, "Bintu, Bintu, don Allah ki tashi mu je. Kada mu mutu a nan wurin mu duka." Shiru, bata ce mata ufan ba kuma bata ɗago ba. Da ƙarfi ta sake maganar tana ƙoƙarin fisgo hannunta. Sai dai baya ta yi cikin zallar kaɗuwa. Sakamakon Bintu da ta gani idanunta sun yi jajar tamkar jan gauta. "Kada ki ce za ki matso kusa da ni. Humaira, ki yi nesa da ni, ki bar inda nake." Humaira ta ga mutuwar tsaye, jiki a sanye ta nufo Bintu. "Ba zan tafi ba Bintu, ko da za ki mutu to fa sai dai mu mutu tare da ke. Bintu, ba zan tafi in barki a halin da kike ciki ba." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Tamkar an kwashe ta an watsa gefe, haka Humaira ta ga an yi ƙwallon da Bintu. "Ba zan aikata ba, ba zan iya ba, ku kashe ni, na roƙe ku." Bintu ta faɗa a lokacin da take birgima a tsakiyar hostel ɗin ɗakin, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. A rikice Humaira ta yi kanta da nufin kai mata agaji. Sai dai kafin ta ƙarasa aka fusge ta da ƙarfi tare da buga ta da bangon ɗakin. Daga nan bata sake sanin me ke faruwa ba. Sai buɗe ido ta yi ta ganta a asibitin makaranta. A hankali ta fara duba dama da hagu. Hango Bintu da ta yi a saman gado ne ya saka ta saukowa daga saman nata gadon. "Bintu, ba dai kin tafi kin bar ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu, kada ki yi min haka." Shiru dai Bintu bata motsa ba. Jin alamun motsi a cikin ɗakin ne ya saka nurses shigowa. "Ke ƙanwarta ce ko kuma ‘yar uwarta ce?" "Ni ƙawarta ce, ƙauyen mu ɗaya da ita." "To tun bayan abin da ya faru a hostel ɗinku aka kawo ku nan. Ita dai ga numfashi tana yi, amma babu abin da ke shiga jikinta. Hatta ruwan da aka saka mata dole da sa maka cire. Lambar da ke jikin fayil ɗinku na makaranta mun kira, ya ce zai faɗa wa babanta. Maganar gaskiya, in bata farka ba zuwa yammaci, hukumar makarantar nan za ta wakilta wasu malamai ki raka su har ƙauyen ku." Jin abin da nurse ɗin ta faɗa ya saka Humaira ƙara fashewa da kuka. Wannan wace kalar musiba ce, abu kamar almara, Allah ya kawo mana ɗauki. Bintu, dan girman Allah ki tashi kin ji? Ganin irin kukan da take ne tana girgiza Bintu, ya saka nurse ɗin ta rarrake ta tana kwala wa ‘'yan uwanta kira. Humaira ta rikice musu, kuka kawai take yi, gashi ta ki magana, sunan Bintu kawai take ambata. Shugabar makarantar kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, musamman da ta ga yadda aka kawo Tima da Umaima idanuwa sun rufe, numfashi ya ɗauke. Meeting ɗin gaggawa shugabar makarantar ta haɗa. Ta ce, "Akwai yiwuwar ba za mu ƙara zama irin wannan ba. Muddin matsalar nan ta ci gaba da faruwa, ina mai tabbatar muku da cewa za mu sanar da gwamnati halin da ake ciki. Yau tsawon kwanaki 3 kenan kullum sai an sami yarinya wadda ke kamuwa da irin wannan cutar. Hajiya, wannan lamari sai in ga ko a fara binciken abincin da ake dafa wa yaran nan, domin cuta ce iri ɗaya ke kama su, amma yau abin ya tsananta. Malam Lawal, da ƙyar in cuta ce, wannan lamari ya fi kama da ciwon jinnu," cewar principal. "Eh to Hajiya, ni yanzu babbar damuwa ta ma me zai je ya dawo. Duk wadda ta kamu da wannan cutar har yau idan muka mayar da su gida da mun kira iyayensu ba ma samun labari mai daɗi. Sai dai a ce ciwon gaba yake yi. Hajiya, ban tar numfashinki ba. Me zai hana mu samu wasu gungun malaman addini su zo a yi wa makarantar nan sauka? A mafi yawancin boarding school ana samun issues na jinnu, sai in ga kamar hakan zai fi ko?" Ɗaya daga cikin malamai mata ta faɗa. "To ke ma ban ki ta taki ba ai, amma abin da ya fi mu kira ɗaya daga cikin nanny mu ji shin da gaske ne suna jin abin da ke faruwa da yaran nan?" Wannan shawara aka yanke tare da aika ɗaya daga cikin malamai. Shigowar nanny ɗin ce ta saka malaman mai da hankali a kanta. Tambayoyi principal ta yi mata. Shiru ta yi kafin ta fara ba da amsa da faɗin: "A iyakar gaskiyar da zan faɗa, ban ji ko ganin wani abu saɓanin hankali ba game da abin da ke faruwa. Amma jiya bayan yara sun fara ihu, tabbas ne ma na ji ihun nan. Amma gaskiya tsoro ne ya hana ni in fito." "Haba baiwar Allah, ya za ki ji abu amma ki ƙi fitowa bayan gwamnati ke biyan ki? Yanzu kin kyauta kenan?" "Malam Lawal, ku yi mata uzuri don tana da gaskiya, kin fitowar da ta yi jikina na bani wannan abu duk sharrin jinni ne, kuma idan ba mu mayar da hankali ba mu kanmu za su iya shafar mu," cewar wata antinana. "Haka ne maganar ki antinana, dan nema jikina na bani ba dai sharrin mutum ba, wannan sai dai jinnu. Amma yanzu mu bari yammaci yayi.
In dai yarinyar nan bata farka ba, ita da 'yar uwarta za mu tattara mu mayar da su garinsu. Sannan zan sanar da gwamnati halin da ake ciki. Ta ƙara shi maganar tare da sauke farin glass ɗin da ke sakale a fuskarta. Amma sai in ga kamar yayi wuri a sanar da gwamnati halin da ake ciki ko? Ko don kujerarki mu ƙara haƙuri mu ga yadda Allah zai yi. Malam Lawal kenan. Idan ban faɗa wa gwamnati ba, wani abu ya ƙara faruwa, ba rasa kujerar principal ba, hatta hukunci ina iya fuskanta. Abu mafi sauƙi, tun kafin matsalar tafi ƙarfinmu ya kamata mu kai ta gaba. A guje ta shigo ɗakin taron ba tare ta san meeting suke yi ba, tana faɗin, "Ku taimaka min, yarinyar da ke kwance ga ta can tana wasu abubuwa saɓanin hankali, kada ta mutu a wurinmu." Jin abin da nurse ɗin ke faɗa, daga principal har sauran malamai tare suka fita da gudu. Turus suka ja suka tsaya suna rarraba idanuwa sakamakon ganin yadda Humaira ke riƙe da Bintu da ke ta faman wani irin kuka mara sauti. Ga yatsunta na hagu da kuma dama a cikin baki. Kallon kallo aka fara tsakanin malaman, yanzu kam sun yarda sharrin aljanu ne. In ban da haka, me zai saka budurwa kamar wannan shan hannu? Humaira kuwa kuka biyu take yi. Na farko, halin da Bintu ke ciki. Na biyu kuma, me zai faru sakamakon abin da ta ga Bintu ta yi. Principal ta kama Bintu tare da fara tambayar ta. Alama ta yi musu da kanta ciwo yake yi. Cike da tausayi, principal ɗin ta hau jero mata sannu. "Ku mayar da ita gida. Don Allah ku kai mu gida, kun ji, ciwon ta na gida ne." Humaira ta faɗa tana ƙara rirriƙe Bintu tamkar za a ƙwace mata ita. "Hajiya, Fatima fa ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka haɗa baki wurin faɗa. Lokacin da suka je wurin gadon Fatima, wato Tima, ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba. Jini ne ke fita a bakinta har lokacin. Babu ɓata lokaci suka kira mahaifanta tare da sanar da su halin da ake ciki. Bintu kuwa jikinta tamkar ana kunna mata wuta, ga surutan da aka riƙa yi mata a cikin kunne. "Su ma za su mutu, babu mai taɓa ɗayanmu ba tare da ya mutu ba." Haka aka faɗa a kunnen Bintu da ƙarfin gaske. Zumbur ta miƙe tana faɗin, "Ba ni na kashe su ba, kada ku cutar da kowa, ba ni ba ce." Bintu ta ƙarasa magana ba tare tana ganin gabanta ba. Sauran malama ɗayan da ta rage a wurin jin abin da Bintu ke faɗa a rikice ta fara ja da baya. Humaira kuwa riƙe Bintu ta yi ganin tana neman yanke jiki ta faɗi. Kamar fa ta daina numfashi. "A'a Humaira, duba dai, bata mutu ba." Malamar ta faɗa tana ƙara ja da baya. Bata tsaya ta bi ta kan malamar ba, a guje ta fice daga ɗakin domin ta kira principal. Sauran ɗalibai kuwa tuni labari ya haɗe makaranta. Tima ta mutu. Sannan Umaima ba lafiya, ga Bintu ma babu lafiya. Kaf abin da ya faru a gaban malamar ta kwashe ta faɗa wa principal. Duk wanda ke gurin sai da jikinsa ya yi sanyi. Tausayin yarinyar ya ƙara kama su. Ganin ta farfaɗo ya saka su tambayar me take ji. "Ku mayar da ni gida." Wata ƙatuwar murya da suka tabbatar da cewa ba Bintu bace ta faɗa. A tsorace malaman suka koma gefe tare da shawarar idan dangin Tima sun ɗauki gawar 'yarsu, su kuma za su mayar da Bintu gida. Bintu kuwa komai ji ta yi ya koma daidai. Zafin ciki da ciwon kai yanzu duka babu. Miƙewa ta yi tana shirin fita daga wurin. Saurin riƙo ta principal ta yi tana mata alamun ta koma ta zauna. Babu musu ta zauna tana rarraba idanu tare da kallon Humaira. "Ki zo mu tafi." Hawayen da ke fuskarta ta share, ta ce, "Ki bari jikinki ya ƙara samun sauƙi sai mu tafi ko?" Malamai biyu maza sai mace ɗaya da Bintu tare da Humaira suka ɗauki hanyar ƙauyen. Tunda suka fara tafiya, kasancewar da motar principal suka taho, tafiya suke cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bintu ce ta ji an shafi gefen fuskarta, jiyowar da za ta yi numfashinta ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa. Sakamakon matar da ta gani yau a cikin mummunar siffar ta fita kullum. Magana take sanyi amma ta kasa. Malamar ji ta yi ta kwanto mata a jiki. "Subhanallah malam, kamar fa yarinyar nan ta suma." Tare da mai tuƙin da na gefen motar suka juyo don ganewa idonsu. Sai dai lokacin da ya juyo ya mayar da hankalinsa ga tuƙi. Maimakon ya gansu a saman titin, can gefen hanya ya ga sun koma tafiya. Ƙoƙari yake yi ya taka birki amma birki ya ƙwace masa. Wata ƙatuwar bishiya suka nufa. Lokaci ɗaya suka fara salati da salallami. Tare da sadaukarwa yau babu abin da zai hana wasunsu mutuwa. Malam Lawal sakin sitiyarin motar yayi tare da rufe idanuwansa don a ganinsa shine zai fara mutuwa. Ikon Allah shine ya tsayar da motar. Ji da suka yi shiru ya saka kowa ya buɗe idanuwansa suna rigirgen fita daga motar. Malam Lawal sauke ajiyar zuciya yayi ganin yadda Ubangiji ya tsayartar da su bayan sun fita da rai daga rayuwa. "Alhamdulillah, Ubangiji mun gode maka." Anti ta ƙarasa maganar tana firfita da gyalanta. "Ai malama, yau mun auna arziki. Kina ganin yadda abubuwa suka kasance kamar almara ko kuma tatsuniya? Ai Malam Lawal, jikina ya gama yin sanyi. Na riga da na saddakar da mutuwa ce za ta zo." Ta ƙarashe maganar tare da kallon Bintu da ta farfaɗo. "Tunda yarinyar nan ta farfaɗo, ya kamata mu yi gaggawar ƙarasawa ƙauyen nan." Cike da tsoro suka koma motar domin sun kusa isa. Motar ta yi tsit, kowa ya koma ga Allah. Masu addu'a a fili da ɓoye kawai suke yi. Inna kuwa duk yinin yau gabanta ke tsananta faɗuwa.
Ta rasa sukuni da walwala har ta kai ga ta sanar ɗan inna abin da ke faruwa. Kwantar mata da hankali yayi, ganin irin yadda ta damu. Zaune take a gefen ɗakinta tana ɓare gyaɗa tare da fece kwafsar. Motsin da ta ji a cikin zauren ne ya saka gabanta yankewa ya faɗi. Inna, inna, ta tsinkaye muryar da ko a mafarki ba za ta manta mai irinta ba. Kamar fa muryar Bintu nake ji. Amma ita da ke makaranta, me zai kawo ta gidan nan yanzu? Kai bismillahi, bari ku gani. Ba za a yi wasan da babu dariya da ni ba. Dan zaninta da ke ƙoƙarin kwancewa ta janyo tare da miƙewa. Ba zato ba tsammani sai ganin Bintu ta yi tsulum ta shigo. Inna lillahi, innahu min Sulaimanu. Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Wallahi babu wanda na yi wa rashin kunya, ‘'yar lelan ta kuma ba ta nan. Ni Binta zuwa kuka yi ku sake makantar da ni ko kuwa? Wallahi ba na son makancewa, ku taimaki Binta mai gani kada ta koma Binta makauniya. Ganin da gaske Bintu kanta take yowa gadan-gadan ya saka ta kurma uban ihu. Ta yo baya-baya, zani ya balle can gefe, ya rage daga ita sai bujan da tsaffi ke sakawa. Da dai ta ga ta kusa cin mata da rarrafe ta kai ƙofar ɗakinta. Bintu da ke faman rusa dariya duk da ciwon da ke cinta, wuf ta yi ta riƙe wa inna ƙafafu. Ku shigo na riƙe muku ita. Jin abin da Bintu ta faɗa ne ya saka inna sakin guntun fitsari tare da karanto dukkan wani karatu da ta sani tun daga zamanin ƙuruciya. Su Malam Lawal kuwa jin Bintu ta musu iso ne ya saka su kutso kai cikin gidan. Cirko-cirko suka yi ganin wadda suka maido gida babu lafiya ta kama kafafun tsohuwar mutane ta riƙe. Haba Bintu, ki sakar wa inna kafafunta mana. Humaira ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace inna. Shi kenan yau har da wasu baƙin fuska suka zo a yi min taron dangi. Jama'ar gari, ku taimaki Bintu makauniya don na san yau tabbas ganina ya zo ƙarshe. Jin abin da ta faɗa ya saka su anti da Malam Lawal kallon kallo. Cike da mamaki ga dariya suna so su yi amma babu hali. Shigowar Usaina da Murja ya saka su rugawa da gudu suka rungume juna. Inna ganin Bintu ta sake ta da rarrafe ta ƙarasa shigewa cikin ɗaki. Bintu, ashe zan ƙara ganin ki? Menene ya maido ki yanzu? Shiru Bintu ta yi ta kasa bawa Usaina amsa, sai ma ƙara rungume ta da ta yi, hawaye na bin fuskarta. A rikice Usaina ke kallon Bintu da ke zubar da hawaye. Ta ce yau ce rana ta farko da na ga hawaye a fuskarki. Humaira, dan Allah ki sanar da ni menene ya faru. Ko dai wani abu ne ya samu Bintu? Shiru Humaira ta yi, ta ma rasa ta ina za ta fara yi musu bayani. Anti ce ta fara magana da faɗin yawa baiwar Allah. Na ce ba ke yayarta ce? Kada kai Usaina ta yi alamar e. Ki taimaka ki fito min da dattijuwar can, wadda nake kyautata zaton kakarku ce ko? Baƙi ne mu daga makarantar su Bintu. Amsa mata ta yi tare da kama hannun Bintu suka shiga ɗakin. Usaina, ashe ba kya so na? Yanzu har da ke za a haɗa baki a kashe ni? Inna, ba fa aljanu ba ne. Mutane ne suka zo daga makarantar su Bintu. Ba fa zan yadda ki yaudare ni ba. Me zai kawo su su zo gidan nan? Ai sai dai idan har da aljanun makarantar aka yi min haɗin gwiwa. Inna ki fito, ba ni lafiya, wasa nake miki ɗazu. Jin da gaske Bintu ce ta saka inna buɗe kanta. Don tun bayan dawowar ta ɗaki ta samu kanta da rufe kanta da ƙaton bargo. Saukowa ta yi daga saman gadon tana ƙare mata kallo. ‘Yar nan, me ya maido ki gida? Mu fita in ji da me kuke tafe. Inna, haka zaki fita babu zani? Ko baki ga yadda kike ba ne? Ta ina zan ga yadda nake ko Bintu? Bayan kin gama tayar min da hankali, wani zanin ta janyo ta ɗaura suka fita a tare. Jin abin da ke faruwa ba ƙaramin tashin hankali ya saka inna a ciki ba. Inda suka yi sa'a labari ya kai wa ɗan inna. An ga wasu mutane a mota da su Bintu. Shigowa gidan yayi a rikice. Bayan inna ta yi masa bayani, godiya ya yi musu tare da raka su har bakin mota. Da nufin idan Bintu ta ji sauƙi sai a mayar da ita. Humaira kuwa ita ma gida ta koma, gobe sai mahaifinta ya mayar da ita. Tun bayan fitar su gaban inna ke faɗuwa, musamman idan ta tuna abin da ya faru a makarantar. Shi kenan, Bintu kin dawo gida kenan. Mu ma za mu karɓi rabonmu. Haba inna, dan Allah me kike faɗa haka? Ba ta fada lafiya aka ce. Shiru inna ta yi jin abin da Usaina ke faɗa. Ta mata uzuri domin ita ba taɓa makancewa ba ne. Bintu ta ƙi yarda ta rabu da Usaina yanda ka san za a ƙwace mata ita, har dare yayi bata yadda sun rabu ba. Ita kuwa inna hakan ba ƙaramin daɗi yayi mata ba. Ko babu komai ta san Bintu ba za ta kwana a ɗakin ta ba. Can ɗakin Usaina za ta kwana. Ana yin magariba sai ga iya ta zo. Labarin da ta samu shine ya ƙara ɗaga mata hankali. Ta ce babu yadda ban yi da ku ba akan kada a kai ɗiyar nan bodin. Mu nema mata magani a gaban idanuwanmu, amma kuka ƙi. Yanzu ga abin da ake gudu nan shi ya faru. A maimakon ta samu lafiya sai ga ciwo ya cakuɗe. Iya wannan magana a barta, domin lokaci da ya riga da ya ƙure mana, sai kuma mu tara abu na gaba kawai. Dama yau a tune matar abokina ke yi min maganar tana neman yarinya mai irin shekarun Bintu, za a kai ta can Abuja gidan wani attajiri suna neman 'yar aiki. Maganar karatunta kuma ya ƙare tunda ba ta son makaranta. Kafin ɗan inna ya gama rufe baki iya ta karɓe zancen da faɗin, amma ɗan inna.
A yanzu na tabbatar baka da mutunci. A maido yarinya babu lafiya amma ka ce za ka miƙa ta aikatau birni? A yanzu ne na ƙara tabbatar da cewa Allah kaɗai ya san zaman baƙin cikin da Shuhuda ta yi da kai a lokacin rayuwarta. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Da sauri Inna ta tara numfashinta da faɗin, "A'a Zulaiha, kada ki ce za ki tofa wa yaro baki. Me a ciki dan ya ce zai kai ‘yarsa ta cikinsa aikatau? Ni fa bana son rantan zunubi." Inna ta ƙarasa maganar tana hararar Iya. "Ku aikata dukkan abin da kuke so, amma ku sani akwai ranar ƙin dillanci. Yau da a ce ina da ƙarfi sai na ɗauki ɗiyar nan daga hannunku wallahi. Kada fa ki ce za ki faɗa wa uwata magana a gaban idona. Ki bar wurin nan tun kafin raina ya ɓaci, domin Shuhuda ce ta haɗa kuma ta raba." A'a ɗan inna, ba na so ka kafa min tarihi a ce ka da ki sarakarka bakin duniya ya dawo kanka, ka bar ta kawai da halinta. Ko me za ta yi ban ce ka ce uffan ba. Iya, me kike so a yi yanzu? Ba zato ba tsammani suka jiyo muryar Bintu na faɗa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inna ta faɗa cike da ruɗani tare da faɗin, "Kaga abin da nake gudu ko? Sai da nace kada ka yi sa'in sa da matar nan." Inna ta ƙarasa maganar a fusace, "Ni ba kalar su bace Bintu, su ma ina musu fatan shirya. Kul kika yi wa kakarki ko kuma mahaifinki wani abu. Ki bar su da mai sama, in dai duniya ce ta ishe su riga da wando." Tana kaiwa nan ta fice daga gidan tare da share hawaye. Kallon kallo aka shiga yi, musamman Bintu da ta kafe mahaifinta da idanu ko kyaftawa ba ta yi. Daren ranar a tsorace Inna ta yi bacci. Ko motsin abu ta ji sai ta firgita, ta zata wani mugun abin ne ya zo musu. Washe gari sai ga Atine ta zo, bayan sun gaisa take sanar da Inna nan da kwanaki 2 za su wuce birnin tarayya Abuja, wato gidan da Bintu za ta je aikatau. Da farko ita ma Inna ji ta yi bata aminta da tafiyar ba, amma da ta ji zunzurutun kuɗin da za a ba su duk wata, a rikici ta ce ta amince. Ganin yadda Inna ta nuna zalamar kuɗin shi ya saka Atine karanto mata ƙarya da gaskiya. In dai ta tafi Abujar nan, sai kin fi ƙarfin dukkan wata sutura da cimaka ta 'yan birni, musamman idan ta bayar da haɗin kai, tana komai yanda ya kamata. Yanda take kyakkyawar nan ma wa ya sani ko Alhaji ya aure ta ki zama sarkar Alhaji. Allah Atine, ki zauna nan dai. Ai ina faɗa miki hatta kaji sai ta riƙa yo miki kauɗar su ta zo miki da su. Cewa zaki kakar mu ta yanke saƙa. Ƙwarai sosai ma kuwa. Yanda take kyakkyawar nan ai na san za ta samu alheri a wurin mazan birni. Ke dai jibi ki tabbatar kin shirya ta da wurwuri. Kada ki samu damuwa. Tun asubahi zan shirya ta. Da haka suka rabu. Tun bayan tafiyar Atine, Inna ke lallaɓa Bintu akan ta yi haƙuri. Da a ce ba a saka ranar Usaina ba, da har da ita za a haɗa. Sallamar ƙaramin yaro ce da suka ji ta saka Inna tambayar da wa ake sallamar. A tunaninta saurayin Usaina ne. Sai cewa aka yi da Bintu, "Tashi ki gani ‘yar albarka, ga samari nan kin fara yi tun kafin ki je birni. Maza maza yi sauri ki leƙa ki gani kin ji ko?" Ba dan taso ba haka ta leƙa. Sai dai ta yi mamakin ɗan gidan mai gari. Bai ɓoye mata komai ba akan irin son da yake mata. Sai dai ba so ne na aure ba, kyawunta kawai yake so in har za ta ba shi haɗin kai. Domin ta fi kowace budurwa da amsa suna a cikin garin nan nasu. Bata ba shi amsa ba ta shige cikin gida. Kallon abokinsa yayi suka kece da dariya. Ya ce, "Abokina, anya yarinyar nan za a samu wani abu a wurinta kuwa? Wannan fa da alamu za ta yi girman kai. Kai kuwa halle faɗan gidan mai gari. A tunaninka zan bari ta kuɓuce min ne? Ai Allah ya kai mu gobe za ka sha mamaki na." Tafawa suka yi irin ta riƙaƙƙun 'yan duniya tare da yin gaba. Cikin dare bayan Halle ya yi bacci, ji ya yi kamar hannu ya dafa shi. A firgice ya miƙe zaune yana rarraba idanu cike da mamaki. "Bintu, menene ya kawo ki cikin ɗakina? Duk iskanci na bai kamata ki biyo ni har gida ba, ko da yake ke kin wuce haka a wurina ya ke kyakkyawa ta." Ya ƙara shi magana tare da kai hannu jikinta. Babu shiri ya janye hannunsa sakamakon ji da ya yi tamkar ya kama rushin wuta. Bai gama kiɗama ba, sai da ya ga Bintu ta cire kanta daga bisa wuta, ta riƙe shi da hannu, tare da yowa kansa tana ƙyalƙyala dariya. Ƙoƙarin guduwa yake yi amma ƙofar ɗakin a datse take. Shakar da aka yi masa ta baya ce ta saka shi sakin ƙara. Hajijiya ake da shi sosai. Daga rufin ɗakin aka sako shi yayo ƙasa, kansa ya lauye, ko shurawa bai yi ba, jini ta baka ta hanci ya ce, "Gagarin kunan." Mahaifiyarsa kuwa ganin har rana ta yi bai leƙo waje ba, ya saka ta tunkarar ɗakinsa tare da tura shi da ƙarfin gaske. Ihu ta ƙwalla, wanda duk sauran matan gidan suka firfito a guje, sai dai kafin su ƙaraso inda take suka ga ta sulale a ƙasa. Da gudu matar mai gari ta fice domin wannan lamari ya shalla tunaninsu. Shi kansa mai garin mutuwar tsaye ya yi lokacin da ya iske gawar Halle baje a tsakiyar ɗaki. Gefe ɗaya kuma mahaifiyarsa ce wadda da an yayyafa mata ruwa ta farfaɗo sai ta sake sumewa. Kafin ka ce me gari ya karaɗe cewa babban ɗan mai gari ya rasu. Lokacin da labari ya riski Haruna ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba. "Kuma kana da tabbacin Halle ne?" "Mati, ba na son zancen banza.
Jiya fa da dare muka rabu da shi, kai ina ba dai Halliru na ne ya rasu ba. Haruna ya ƙarasa maganar gabansa na dukan uku uku. Na rantse maka Halle ne. Yau sai wayar gari aka yi, aka ji bai fito ya gaisa da mahaifiyarsa ba. Lokacin da ta cimma ɗakin sai gawarsa ta taras, an ce ita ma tana can ta suma. Jin abin da ya faɗa bai tsaya ya ƙarasa ji ba, ya yi gaba a matuƙar tashin hankali. Yana tafiya yana faɗin ya mutu, kai a'a, wani ne dai ya mutu ba dai Halliru ba. Dandazon mutanen da ya iske a ƙofar gidan mai gari tsaitsaye su ne suka ƙara tabbatar masa da tabbas Halliru ya rasu. A guje ya faɗa cikin gidan lokacin har an gama gyara gawar Halliru. Zaman 'yan bori ya yi, tare da kama zani ya buɗe fuskarsa, ja da baya ya yi tare da fashewa da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Sai da na ce maka kada mu je wurin yarinyar nan, ta fi ƙarfinmu. Amma kana ce akan sai mun je, ni na san yadda ta shahara akan kisan mutane. Kai ma tun da ka furta mata kalmar so, sai ta ga bayanka, kai can mahalle, kai can mahalluru. Abin da ya faɗa shine ya saka duk wanda yake gurin juyowa, musamman mahaifiyarsa da bata jima da dawowa cikin hayyacinta ba. Haruna, me na ji kana faɗa? Wace ce, wace yarinya ce kuka je wurinta? Bintu ce, jikanyar Inna Binta. Ita ce ta kashe Halle. Salati aka barke da shi cike da tashin hankali. Na sani wallahi sai da jikina ya bani wannan aikin ba na kowa ba ne face na jinnu. Bintu, kin raba ni da farin ciki na. Kin kashe min Halliru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gari da ke gefe ne yana sauraron dukkan abin da suke faɗa. Wani yawo mai ɗaci ya haɗiye. Ba a jima da yin shari'ar sarkin fawa da ita ba. Mutumin nan ya taƙarƙare akan ba ita ce ta kashe masa ɗa ba. Kenan yau abin ya zagayo ta kansa. Makaman da ya ga ƙannan Halle sun ɗauko ne ya katse shi daga tunanin da yake yi. Me nake gani haka? Ina za ku je da su? Baba, ka bar mu mu kashe waccan annobar. In dai har za ta gama cin mutanen cikin gari ta koma cin na gidan nan, bata kamaci ta ci gaba da rayuwa ba wallahi. Ɗaya daga cikin su mai siffar 'yan daba ya ƙarasa maganar yana cije leɓe. Ni kam sai in ce a dai ba abin nan a hankali ko? Kowa dai ya san halin Halle. Ni na fi tunanin ko dai ya je mata da maganar banza ne. Ita kuma aljanin jikinta suka ɗauki mataki. Kafin ya rufe baki, mahaifiyar Halliru ta karɓi zancen da faɗin. Yau na tabbatar baka da imani. Gawar Halle ce a yashi a tsakiyar gida, amma kake binta da mugayen ƙazafi. Abokiyar zamanta da ke gefe ta ce, gaskiya dai nima abin da nake tunani kenan, ƙila ya je mata da mugun zance. Kallanta ta yi ta ce, eh lallai yau na ƙara tabbatar da cewa kishiya ba 'yar uwa ba ce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.